Wa man talaba al-mala bil kimiya aflasa, wanda duk ya ce zai nemi dukiya ta hanyar kimiyya, ba kimiyya irin wannan na science ba, a'a, abin da ake nufi da kimiyya a nan wata damfara ce da ake buga kuɗin jabu. Za mu zo za mu kawo maka tarihin Tijjani, wannan aikin yake yi yanzu nan, za mu zo mu karanta maka insha Allah. Mun fahimci wannan? Mutum ya buga kuɗi na jabu, to wanda duk ya ce da haka zai nemi kuɗi ta hanyar damfara, aflasa, sai an yi mai tonan silili. To don haka yau za a yi wa Tijjani. Wa man talaba gharibal hadisi kazaba, wanda kuma duk ya ce gharibul hadis zai rinka nema, ma'ana kalmomi masu wahala a cikin hadisi, shi aikin shi kenan, to zai ƙarya, saboda zai je fassara wani hadisin cikin ƙarya. To abin da al-Imam Abu Yusuf ya faɗi kenan. Ashahid dangane da wannan magana shine ne man talaba ad-din bil kalami tazandaqa, wanda duk ya nemi ilimin addinin musulunci da ainihin wato ilmul kalam zai zama zindiki. An fahimci wannan da kyau? Dan haka ba a neman ilimin addinin musulunci ta hanyar ainihin ilmul kalam. An fahimci wannan ko? Sai kuma kalmar shi da ya ce wa man talaba al mala bil kimiya aflasa, wanda duk ya nemi dukiya ta hanyar jabun kuɗi, buga jabun kuɗi da ainihin 419 da damfara, to aflasa, wannan mutum za a yi mishi fallasa. To saboda Tijjani ya yi irin wannan abubuwa kuma an kawo mutanen ƙasashen mu sun rungume shi, shi yasa za mu muku haƙƙin nasiha yau. Haƙƙin nasiha za mu muku. Tijjani ba wali ba ne, amma ɗan 419 ne, ɗan damfara ne. Ga waɗannan littattafai guda biyu: at-tuhfatu sunniya bi tawdih at-tariqati tijaniya, ta'alif Muhammad Tahir Maigari Al-Burnawi, Bauchi, Nigeria. Wannan malami yana nan, wani babban malami ne a jami'ar Bayero, a gidan Kaulaha ma shi ya girma karewa. Yana nan da ran shi yanzu da daddare ɗin nan, sai dai in yanzu yanzu nan ya mutu. A cikin jami'ar Bayero a faculty na Islamic Studies, ka je ka same shi, shi wannan littafi at-tuhfatu sunniya bi tawdihi tariqati tijaniya. Duk baki ɗaya wannan kafircin da suka Kaulaha suka kawo ƙasar nan, duk baki ɗaya ya ce lokacin duk da su ake tafiya, suka da suka gane ba addini ba ne. To shine wannan littafi. Sannan ya zo a Sheikh Ibrahim Inyas As-Sangali, hayatuhu wa ara'uhu wa ta'alimuhu, ta'alif Muhammad Tahir Maigari, Jami'atu Bayero Kano, Nigeria, 1979 aka rubuta, aka buga wannan littafi, 1979. Mun fahimci wannan da kyau ko? To a cikin wannan littafin ya kawo wannan magana a cikin shafi na 12, amma a cikin wannan littafi a Tuhfatu Sunniya ga magana a cikin shafi na 12 zuwa shafi na 13. Sai ka saurara ka ji me yasa muka ce Tijjani dan damfara ne na buga kuɗin jabu. Gashi. Sannan in kai dan boko ne, saboda so muke sai kowa kan shi ya waye in Allah ya so. In kai dan boko ne, ka je ka karanta littafin da aka rubuta da turanci, The Tijjaniya as-Sufi Order in the Modern Age, page 16, shafi na 16, sunan littafin kenan na Ad-Doktor Sheikh Jamil Abun Nasar. Ka je ka karanta, amma za mu karanto da larabcin yanzu. Yace ha huna ikhtalafa Sayyid Ali Harazimi ma'a ba'd al-mu'arrikhin al-maghariba alladhina katabu an taharrukat Sheikh Tijjani ayyama idhin. Yace to a nan ne fa da shi Aliyu Harazimi wanda ya rubuta Jawahir Ma'ani da kuma wasu malaman ƙasar Maghrib, yammacin duniyan nan, malaman da suka rubutu game da kai da komowa na Shehu Tijjani, a nan ne suka yi saɓani. Zahaba al-mu'arrikh Muhammad bin al-Qasim Az-Zayyani ila anna Sheikh Tijjani ishtaghala indama kana fi Tilmisan bi sina'ati al-iksir al-kimiyya. Babban malamin tarihi wanda yake da suna Muhammad dan Qasim Az-Zayyani ya ce Shehu Tijjani a lokacin da ya kasance a garin Tilmisana sai ya shagaltu da sana'ar alkimiyya, shine ainihin wannan sana'a ta kimiyya din, buga kuɗin jabu. Sai ya fassara da kanshi ya ce wa tazyifin nuqud, tazyifin nuqud, buga kuɗin jabu. Yanzu dan Allah, in ba dan gwamnatin Najeriya fasika bace, a ja'ira ce, azzaluma ce, yaya za a yi ta ɗaure wa 'yan Tijjaniya gindi, alhali yana cikin dokar Najeriya da kowace ƙasa duk wanda ya buga kuɗin jabu ya yi laifi? A samu wani takadari ya je can ya buga kuɗin jabu, sai a ɗauko shi a kawo 'yan Najeriya suna bin ɗariƙar shi, kuma har wai gwamnatin Najeriya ta sa ido akan waɗannan abubuwa, wai sai a ce ana zagin waliyan Allah. To billahi azimi, Shehu Tijjani dai ba waliyan Allah ba ne, amma waliyan shaiɗan ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? To shine yake cewa abin da ya kware kenan da wannan sana'a, tazyifin nuqud, buga kuɗin jabu. Fa alqal qabda alaihi, sai aka kama shi.
Fa hukima, aka hukunta shi. Thumma barabahu wa sajanahu Muhammad ibn Usman al-Hakim turki. Sai Muhammad dan Usman ya kama Shehu Tijjani, ya mishi dukan tsiya, ya saka shi a kurkuku. Shi Muhammad dan Usman din waye? Al-Hakim Turki, shine hakimin gwamnatin musulunci ta ƙasar Turkiya, wadda a lokacin nan ne cibiyar addinin musuluncin duniya take. Fil Jazair, a ƙasar Algeria aka kama Tijjani wannan abu, allazi hakama min sanati 766 wa alif miladiya, wanda shi yayi mulki ne shi wannan ainihin Muhammad dan Usman din daga 1766 zuwa 1791 na miladiya, wanda daidai da hijira annabi na da shekara 1180 zuwa 1206 daidai. Summa faradahu, sa'an nan sai ya kori Tijjani min Tilmisan, daga Tilmisan inda yake sana'a buga kuɗin jabu ɗin. Wa mana'ahu min al-iqamati fi jami'il aradi, sa'an nan wannan hakimi na musulunci ya hana Tijjani ya zauna a dukkanin baki ɗaya wannan ainihin ƙasa ta Tilmisan, allati kanat tahta saytaratihi, wadda ke ƙarƙashin mulkin wannan mutum. Wa min ajli zalika intaqala ila Shillala, daga nan ne saboda wannan kura da aka yi wa Tijjani sai koma zuwa garin Shillala ko Shallala. ثم استقر أخيرا بقرية أبي سمغون. To ƙarshe a nan ne kuma sai zauna a cikin garin da ake kira Abu Samghun. Idan ka karanta cikin Aliyul Harazimi da ya zo daidai wannan tarihin, sai ya ja alƙalamin shi sai ya ƙetare, don wannan 'yan shekarun wannan ba kyau, ba za a iya bayani ba, sai ya ƙetare, bai bayyana komai ba, shiru ne, sai ya bayyana empty wannan Tijjani Yesu, ashe yana can kurkuku bayan ya sha duka. Fi kalbi sahara, wanda wannan gari na Abi Samgun yana tsakiyar sahara, haisu la tamtaddu ilaihi yadul hukuma, inda yake ainihin wato gwamnati ba za ta samu dama kama shi ba, can ya gudu ya je ya zauna. To amma Aliyu al-Harazimi sai ya ce sai wata matsala ta faru, sai Tijjani ya hijira kamar yadda manzon Allah ya hijira. Manzon Allah fata yi? Manzon Allah buga kuɗin jabe? To sai a ce ya hijira kamar yadda manzon Allah ya? Dan me bi sa hadha tashbih? Allah wadaran irin wannan kamanta. Manzon Allah addinin musulunci ya tsayar a garin su, aka ce ba a so, aka matse shi, Allah ya bashi izini ya tafi. Tijjani ko kuɗin jabu ya buga, gashi ga littattafan, ka je ka mallaka. Tun duniya na kwance ku mallaki littattafai kuka ki, sai kuka yi ta sanya naɗi kamar limamai na maguzanci. Littafi gashi file 12, ₦3, ka mallaka, sai ka ki. Sai yanzu masara ta ishe ka, bakin cikin duniya zai kashe ka. Yanzu kana nan zaka mutu yau da baki, wani ba zai bacci ba yau. Me yasa? Ka bari mana, musulunci ne. Inda musulunci aka yi kwandam to an ci zarafin ka yau, amma Tijjaniya aikin banza ce, ba addini ba, kafirci ne, ka bari mana. In ka mutu kana wannan addinin, ka waye gari kana cikin wata kada Fir'auna, sai ka zargi kanka, ka bi addini ne irin na Fir'auna. Dan tamaman addinin Tijjaniya na saba addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mun fahimci wannan ko? To wannan mun kawo ne a shahid da Abu Yusuf Al-Hanafi yake cewa wa man talaba al-mala bil kimiyya aflasa, wanda di ya nemi dukiya ta hanyar buga jaban kuɗi za a yi mai fallasa. To Tijjaniya ne ma ta haka, an kawo mutanen ƙasar mu wannan ɗariƙa sun karɓa ba su sani ba saboda jahilci, shi yasa yanzu mun karanta muke bayyana musu. Dan me? Dan ku fahimci wannan ka'idar. Duk wanda ya nemi kuɗi ta wannan hanya aka ce aflasa, a yi mishi fallasa, to dan me ba za a yi wa Tijjani fallasa ba? Duk ɗan ɗariƙan da ya zo yake ka sai mishi da ƙasar, kai mai sai da ƙasar, ka bashi ƙasar da ya kai mishi sauƙi ma, me yiwuwa Allah ya sa ya shiryu ta wannan hanyar. Ba wani ɓoyo da ake, ku ne kuke ɓoyewa saboda ba gaskiya kuke faɗi ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka kun ji Abu Yusuf ya ce duk wanda ya nemi kuɗi ta wannan hanya a mai fallasa, kuma an yi. Kuma gwamnatin Najeriya in dai ita ba fasika bace da waɗancan siffofi da muka siffanta ta, to wajibi ta hana Tijjaniya a Najeriya, tunda shugaban Tijjaniya gashi bugun kuɗin jabu yake. To dan me za a ɗauko wani zindiki mai buga kuɗin jabu a zo ana bauta mishi a ƙasar mu, har a ba addinin shi yanci kamar yadda aka baiwa musulunci? Mun fahimci wannan da kyau jama'a. To wannan addinin Tijjaniya kun ji asalin shugaban Tijjaniyan, kun ji shi mabugin kuɗin jabu ne, dan 419 ne. Wa qala ash-Shafi'i rahimahullah, al-Imam ash-Shafi'i Allah madaukakin sarki ya ji kanshi.